Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sira Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani website mai abin mamaki wanda na tabbata za ku yi mamakin yadda aikin wannan website din yake. A mun sani in dai kana so ka rarrabe wani sauti da kuma waƙa da take kai kuma da magana da take kai. Misali, idan wani malami yana karatu, sannan kuma a ƙasan karatun akwai wani sauti, kana so ka cire wannan sautin, ko kuma wata waƙa ce kana so ka cire iya sautin waƙar ko kuma iya muryar waƙar kake so ka amfani da ita, to za a ga dole sai dai mutum ya je studio. Bayan ya je studio, shi ma sai ya samu wanda ya yi wannan abu, shine zai rarrabe masa kiɗa kuma da waƙa, sannan zai amfani da abin da yake so ya amfani da shi. To alhamdulillahi, na kawo mana wani website wanda zai baka dama a wayarka zaka rarrabe dukkan wani sauti da yake buƙata, misali na sautin murya ne kuma na sautin waƙa ne, sannan kuma ka yi amfani da shi a cikin wayarka. Akwai wanda yake min tambaya, yana tambaya ta ya za a iya samun irin sautin da nake amfani da shi idan ina bayani, za a ji a sauti a ƙasa, za a ji wani sauti a ƙasa, to ta ya zai samu wannan sautin? To shine nake tambayar sa wani sauti daga, saboda akwai sautuka da yawa wanda nake amfani da shi. Kaga in ya kalli wannan hanyar, zai amfani da wannan hanyar sannan ya rarrabe dukkan wani sauti da yake buƙata. Hatta wannan magana da nake yi, sannan kuma ya wani sauti a ƙasa, to wannan website din zai cire ma iya sautin ƙasan, sannan kuma zai cire ma sautin ya bar ma iya muryar wanda ka amfani da shi. To saboda akwai waƙoƙin da mutane da yawa suna son iya kiɗan, ko kuma ba san ya za su cire iya sautin ba bayan su amfani da iya kiɗa. Saboda haka wannan website ɗin yana da matuƙar amfani. Ya kamata a ce kaga aikin sa kuma ka koya wanda yake a kusa da kai, bi ma'ana abokinka kenan, ko kuma wani wanda yake buƙata. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon wanda bai mana subscribe ba ya mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko, kada ku manta ku shiga Telegram channel ɗinmu, wanda mafi yawanci ina koya abubuwa da a YouTube ɗin nan bana koya shi. Idan ka shiga Telegram, zaka yi searching ɗin KK TechTube, kana searching ɗinsa shine zai kawo maka kamar yadda kuke gani. Kana shiga za ga akwai abubuwa da yawa, sannan zaka iya yin reply ko kuma ka yi message ko kuma ka yi comment. Insha Allah zan ma reply lokaci ɗaya ko in ce lokaci kalilan haka cikin wannan Telegram channel ɗin namu. Saboda haka sai ka je ka join. Abin da aka yi, kana so ka nemo wannan website din shine ka nemo browser ka, sai ka shiga kowace kalar browser, Chrome ko Opera ko UC browser. To misali, bayan ka shiga, kai searching wannan website mai suna Vocal Remover. Bayan ka searching ɗinsa kamar da kuke gani, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, abin da aka yi shine ba rubutun farko aka yi ba. Bayan ya buɗe ma haka, sai ka ɗan yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, za ga asalin website ɗin vocalremover.org. Kawai sai ka taɓa wannan website ɗin, shine zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, wannan website ɗin zai nuno ma haka, zai baka dama ka upload ɗin dukkan wata waƙa da yake so ka canja kiɗanta ko kuma ka cire kiɗanta ko kuma sautinta kuma wani karatu kuma wani sauti haka. To bayan ka shiga haka, hannun ƙasa zaka browse my file ɗin nan, to sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi zai noma nan, sai ka taɓa ka buɗe kan wayarka idan akan waya. To bayan ya buɗe ma haka, sai ka nemo sautin da yake so ko kuma waƙa da yake so ka canja. Sai ka nemo sautin da yake so ka canja, idan waƙa ce ko kuma wani karatu ko kuma wani bidiyo kake so ka cire iya sautin, ya cire ma, ya bambance ma waƙa da kuma murya, sai ka nemo waƙa. Bayan ka shiga cikin wayarka, sai ka nemo waƙar kamar da kuke gani. Bayan nan sai ka taɓa kan waƙar, kana taɓa za ka yana uploading file. To sai ka jira ya gama uploading. Gamawa shine zai baka dama ka rarrabe dukkan wani abu da na faɗa muku a bayan farkon bidiyon. Idan waƙa ce, idan kuma sauti ne, zai baka dama ka rarrabe ma wannan abun. Za ga yana ma uploading din file, to sai ka jira zai gama wannan upload din, sannan kuma zai baka dama ya rarrabe ma dukkan wani abu da yake buƙata na sauti ne kuma na kiɗa ne a cikin wannan waƙar ko kuma a cikin wannan bidiyon. Bayan yayi haka, za ga dina noma. Bayan nan sai ka jira ya gama. Ya danganta da yadda nauyin bidiyon yake kuma ya danganta da yadda nauyin waƙar yake. Sai ka jira duk a nan zai gama ma. Yana gama ma shine zai bambanta ma haka. Bayan ya gama kamar da kuke gani a nan, shikenan zai noma waƙar, sannan zai noma sautin. Abu na farko shine waƙar, abu na biyu kuma sautin kenan ko in ce kiɗan. Sannan kuma a nan ma za ga wajen ƙaruwa da kuma ragewa. Anan inda ka kunna zaka ji ya rarrabe ma waƙar da kuma kiɗan haka. Sannan kana so iya sautin ne, sai ka rage wannan, sai ka ƙaro wannan. Kana ƙaruwa zaka ji waƙar ta ƙaru kuma kiɗan ya ƙaru. Kana gama shikenan, ka riga ka bambance dukkan wani abu da yake so ka bambance a nan kamar da kuke gani. To wannan hanya ta baka dama ka bambance iya waƙa ko kuma iya kiɗa wanda ake so ka amfani da shi. Sannan kuma kana so ka yi downloading abin shine aka yi ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, misali idan music ne, kiɗa kenan, shine aka taɓa music, kuma vocal ne shine muryar waƙar kuma muryar bidiyon, shine aka taɓa vocal. Kana taɓa zai downloading. Misali zan yi downloading music ɗin, kawai sai ka taɓa music ɗin nan. Kana taɓa za ga a nan yana downloading. Shikenan, har ya riga ya yi downloading. Sannan kuma ko da a ce zan shiga, za ga wannan bidiyon ko kuma wannan waƙar ta sauka. Amma a nan sai ka riga ka seta yanda kake so ka yi downloading din. Misali zaka iya rage vocal ɗin, muryar kenan, sannan kuma ƙaro waƙa ko in ce.
Kiɗan kana ƙaro shi kawai sai ka taɓa downloading ɗin. Kana taɓawa shine zai downloading ɗin wannan waƙar full ɗinta. Amma ka je kai mistake, ka iya ƙara yin downloading ɗin waƙar ko kuma wannan kiɗa. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.